لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 4, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya yi mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda kuka sani, muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Qasas, wanda kuma mun tafi da dama an yi magana kan Ƙarun kuma abubuwan da suka kwashe da yadda aka ƙarar da rayuwarsa da yadda abubuwa suka kasance. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya mana bayani akan ranar da za a zo ranar kiyama, ranar da za a bambance tsakanin waɗanda suka yi daidai da waɗanda kuma ba su yi daidai ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin wanda za su yi daidai, ta damu tare da masu yin daidai. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya kan aya ta 68 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون.
Na'am, aka ce Allah tabaraka wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake yin halitta, kuma shi yake zaɓen wanda ya ga dama daga cikin halittar nan, daga wannan. Sai dai duk da yawa mutane idan aka ce Allah ya zaɓi mutum, su abin da suke kallo Allah ya ba mutum duniya. Domin da an ga mutum yana da matsayi, yana da kuɗi, yana da wani abu, sai a ce ka shi kan wani Allah ya zaɓe shi, Allah ya fifita shi. To ita ko shari'a abin da take kallo wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shine wanda Allah ya halitta shi, bayan nan ya zaɓo shi ya zama daga cikin nagartattun bayi, ya zama annabi ne shi ko ya zama salihin bawa ne, ya nemi Allah da'a. An gane? Ku ji ko ba za ku yarda ba, amma dai haka yake. Babu zaɓin da ya kai yau Allah ya zaɓi mutum ya yi imani da shi, sannan ya riƙa aikata aikin alkhairi. Wannan shine zaɓi, shine ya khluqu ma yasha wa yakhtar. To ya wanda ya zaɓo shine zaɓo. Nan Allah ya zaɓo mutum ta hanyar ko ya ɗauki duniya ya bashi, ba zaɓe ba ne wannan, jarabawa ce kawai aka bashi. Saboda wannan duniyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mal'una ce, mal'unun ma fiha. Ita kanta duniyar la'ananna ce, kuma abin da yake ciki ma la'ananne ne. Aka ce illa zikrallahi wa ma wala, sai dai abin da ya shafi ambatan Allah da abin da ya jibanci wannan. Kuma aikace yake mun sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana magana cewa duniyan nan da ta kai girman fiffiken sauro a wurin Allah, to da kafiri ko makwarwa ɗaya ta ruwa ba zai samu ba ce. Wani wurin ana tafiya da shi saboda ya nuna wa mutane duniyan ba komai ba ce, sai ya ga wani ɗan mataccen dabba ta mutu, kamar yadda muka ba da misali na jin jiya ne. Ya kama shi da kunnen shi ya ɗauko, yana wari wannan ɗan dabba. A warin da yake yin nan har ana toshe hanci. Sai ya ce, wa zai sai wannan da dirhami? Sabon nan suka kalla suka ce, mutum ya sai wannan?
Ai wannan ko kyauta aka ba mutum ba zai ansa ba, ko kai ko yana da rai ma, tunda gutsurarren kunne gare ya ce mutum bai son wannan cikin dabbobinsa. Sai ce to kun ga yadda kuke kyaman wannan abu, to bai kai yadda Allah ke kyamar duniya ba. Da ta kai fiffiken sauro, ba ta kai fiffiken sauro ba. Wani wurin ya kwatanta mana yadda za mu gane duniya, ya ce duniya in an kwatanta ta da lahira, kamar ka ɗauki yatsanka ne ka je ka tsoma a teku, wanda ka ɗauko a yatsanka shine duniya, wanda ka baro shine lahira. Yanzu wannan an kwatanta akwai misali teku, ko a kofi ne ka dangwalo ruwa a kofi, ai kaga wanda ke cikin kofin nan ba a kwatanta shi da wanda ka dangwalo da yatsa. Balle ka je teku fa ka dangwali ruwa ka ɗauko a yatsanka shine duniya wurin Allah, wanda ka baro shine lahira. Saboda haka dan me wannan duniya za ta dimautar da mu? Kuma sannan idan ka zo ciki ka rayu kai shekara 60 ko 70, a lissafi a wurin Allah har yanzu baka ci awa ɗaya ba a lissafin Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kwana ɗaya a wurin Allah sai an yi shekara 1000 a lissafin mu. To a nan ne in kai lissafi kwana awa ɗaya sai ka yi shekara 84 da wani abu sannan ka ci awa ɗaya a duniya. Dukan mu ne muke cin 80 har da wani abu, cewa kai ma sittuna aw saba'un kallu man qalla man yujawizuha. Saboda haka jama'a, kada mu bari wannan abun ya ruɗe mu, wannan wurin da ba za a daɗe ba ya ruɗe mu ta dalilin shi mu ɓata wurin zaman dindindin, wanda in an koma dindindin abadan sarmashi ya fito ko. Saboda haka shine na ake magana. Ibn al-Qayyim cikin Madarijus Salikin yayi irin wannan magana, ya ce da yawa mutane idan suka tashi lissafo ni'imomin da Allah ya masu tabaraka wa ta'ala, irin waɗannan ni'imomin suke lissafowa, ko dai su lissafo neman matsayi, mulki kenan, ko shugabanci, ko kuɗi, ko ɗaya, ko dukiya, ko faɗa aji. Duka wannan yawancin an ga mutum da su yanzu sai a ce shine Allah ya rufa asiri. Ya ce ba sa lissafo ni'iman zaman su musulmai, suna cewa la ilaha illallah, suna bauta ma Allah, sun yi imani da shi, suna aikata kyawawan ayyuka, ba sa kawo shi a wajen nima. Ya ce to in dai wannan mutum bai kawo wannan ba a matsayin nima, sai waɗancan ya faɗi, to tunanin shi bai wuce na dabba ba. Har yanzu shi da dabba suna nan a mustawa ɗaya. Mutum ya dawo mustawal hadi, ay mustawal baha'im, a'adana Allah wa jarana. Mutum ya sa ko daga wuri na sama kenan, ya tsaya yana tunani a matsayi irin na awaki da tumaki, su ma suna tunanin waɗannan abu. Jama'a, mu daure mu gane karatun nan saboda shiga cikin zuciyarmu, mu kalli abubuwa da mahanga irin ta yadda bayan Allah ke kallon shi, kada mu hango shi a matsayin bauɗaɗɗu. To shine na aka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana halitta abin da yake so kuma ya zaɓa. To zaɓen shi za mu gani. Ai ma kana lahumul khiyara, su mutane ba su da zaɓi, ba wanda yake da zaɓi wanda zai iya cewa shine zai zaɓo kuma. Wa ta'ala amma yushrikun, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka akan duk abin da ake hada shi da shi. Allah ya ɗaukaka tabaraka wa ta'ala. Ai laysa kamithlihi shay, la mathila lahu tabaraka wa ta'ala, wala wannan ba shi da wala wazira wala duka waɗannan malaman tauhidi haka zaka ji suna ta gaya mana ba shi da shabe, ba shi da mathil. Ma kana lahum, ai ba su da wannan abun nan din. Ai shine nan wa ta'ala amma yushrikun wa rabbuka, ai na subhanallah, subhanallahi, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka game da abin da ake hada shi da shi. Wa rabbuka ya'lamu ma takinnu suduruhum wa ma yu'linun. Kuma Ubangijinka tabaraka wa ta'ala shine masani, yana sane da abin da suke kullewa a cikin zukatansu. Kama kamar nan ba mutum yana da wani abu kamin abin da zai kulle a cikin zuciyarsa ya ɓoye, ba a san me yake cewa ba ko ba a san menene ba. To Ubangijinka tabaraka wa ta'ala yana sane da ma takinnu suduruhum, abin da kirjinsu yake kulle da shi a ciki ya ɓoye bai ma faɗi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Kai abin da mutum ke sakawa cikin rai ma kafin ya faɗi ma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Saboda haka babu wani abu da za a ɓoye masa tabaraka wa ta'ala. In mutum ya faɗi da gaske ma ko ya ɓoye, Allah ya sani. Wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Dan haka da ɓoye da bayyana daidai ne a wurin shi, babu bambanci. Wa huwa Allah, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Yasa ake so mu yawaita faɗin wannan kalma. Ko jiya sai da muka yi magana cewa babu wani mutum da zai zo yana addu'a, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, yayi addu'a da waɗannan kalmomi guda biyar, aka ce ba wanda ya taɓa yin addu'a da su kuma bai samu ba. Kuma la ilaha illallah wannan ita ce farko. La ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Kalmomi biyar ga su nan kuma duka ɗaya bayan ɗaya. Ba wanda zai addu'a da waɗannan kalmomi, aka ce ba wani da ya taɓa yi qattu face ya samu. In mutum ya addu'a bai samu ba, mani in daga wurinsa ne, kawai abun daga wurinsa ne. Sannan muka karanta cewa idan mutum ya zo yana da buƙata wurin Allah ko yana da buƙata wurin wani ɗan adam, shi ma ai cewa aka yi zai zo ne ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala da irin waɗannan kalmomin. Bayan nan ya yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ce la ilaha illallahu halimul karim. Kaga su ma su ne la ilaha illallah alhalim alkarim, subhanallahi rabbil arshil azim, to alhamdulillahi rabbil alamin. To daga nan ne sai ce Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ithmin, la tad'a li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha bi rahmatika kuma ya arhamar rahimin. Duk nan dai ake kewayawa. To waɗannan su ne abin da aka abin nan abin da muke so nan mu nuna faɗin mahimmancin la ilaha illallah. Mun yi magana nan, a nan muka karanta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da zai bar duniya ya yi ma ɗansa wasiya, ya ce ga abu guda biyu nan da zan umurce ka da su ka riƙa faɗi, guda biyu kuma kakka riƙa yin su. Ya ce ka yawaita cewa la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah da za a sa duk abin da ke cikin sama da ƙasa a ma'auni, sannan a sa la ilaha illallah a ma'auni, sai ta rinjaye su. Sannan bayan nan ya ce ka riƙa cewa subhanallahi wa bihamdihi. Wannan shine tasbihin dukkan halittu gaba ɗaya, kuma shine tasbihin da ake azurta bayi da shi. Don haka ka yawaita yin waɗannan. Bai ce zai mutu ya ban mai kuɗi ba, bai ce zai mutu ya ban mai gadon wani ba, amma wannan tarbiyya imaniya ruhiyya ita ya bashi, ya ce riƙe. Sannan ya ce abu biyu kuma ka kiyaye su, shine ka kiyaye shirka, kakka yadda ka haɗa Allah da wani. Shirka tana ɓata komi tsakanin bawa da Allah. In mutum ya yi shirka, abun nan ya lalace sosai. Ɗazu na ba mata misali kuma suka gane tangaram. Allah ya kawo man wani misali, na ce masu yanzu bari ku ga wani abu ko da kaman wasa. Sai na ce masu yanzu uwa, yadda kike a matsayinki na uwa, da za a zo ki ɗauko ɗanki wanda ya fara wayo, ya riga ya yi wayo, wannan wanda aka yaye, sai ke kika zauna nan, sai baban shi ya zauna nan, sai kowa ya kira shi, shi baban ya ce mai zo, sai ke kuma kika ce zo, da ya taho sai ya dafi wurinki, ba ki jin daɗi? Suka ce daɗi. Na ce ko da kaman wasa, idan yaron nan ya ƙi zuwa, kika ce zo, ya ƙi zuwa, sai ya nufi wurin baban, sai ta ji wani ƙaiƙai, wato wurin babanka ka fi so ka je. To kuma inda in an jima baban zai fita daga gida ya ba su tare, da ya zo ya hau bisa, ce ta gafara ka ban wuri, ɗazu da na ce ka zo baki kai ba ka nufi wurin babanka. Haka ne ko baka ba ne? To kalli wannan abun fa kaman wasa ne. To yaya kuke ganin Allah ke kallon bawansa? Shi fa ya halitta bayin nan, ba a san yanda aka yi ba, kowa bai ma san yanda aka yi shi ba. Sannan ya gama halittar sai ya ce ma bayin nan ku zo ku bauta man, kar ku haɗa ni da kowa. Sai bayin nan suka falle suka yi wani wuri. Ya kuke gani? Kuma wanda suka yi wurin shi, shi ma bawa ne. Kuma babban abin haushi ma wani wanda suka yi wurin shi su suka mulmula shi, suka koma sai suka ba Allah suka yi wannan wurin. Ashe da wannan zaka gane da aka ce mafi munin laifin da Allah baya so a haɗa shi da wani, to sai mutum ya ga abun ya fito tangaram. Ka kalli wannan kawai, walillahi almathalul a'la. Amma dai in ka auna wannan abun, to abun nan ne. To balle kuma yau kai ne dan, sai da ya girma kai wahala da shi, ka gama mai komi, malam ya tafi wata ƙasa ma yayo karatu ya dawo, ya samu wani babban aiki. Ran nan kawai sai ka kulli kayanka ka tafi wurin shi Abuja, ya ce bai san ka ba. Ka aka yin duniyan nan ka ce, ya ce shi wallahi bai gane ka ba, bai san ka ba, shi dai yana da baban shi. To wane ne baban naka? Ya ce oho, shi dai da baban shi, amma ba kai ba ne baban shi, shi bai san ka ba. Kun suranta yadda mutum zai ji wannan?
Wannan ɗan naka kai ka haiho shi, kai mai wannan ɗawainiyan, ka gama ya tafi ya komi, yanzu ya samu babban aiki, ka je wurin kawai sai da aka zo aka ce ga wani dattijo ya zo ya ganka, ya ganka ta kyamara, ya ce ai ina ganin shi, aka ce ya shigo, ya ce ban san shi ba. Aka aika ya koma ya ce ni ne mahaifinsa wane wane, ku duba sunan shi da ni wane wane ake ce mai, ni ne wane. Ya ce sam shi bai san ka ba. Ya za ka ji? Na'am? Sai paralyze ko? To saboda haka wannan ana kawo ne misali. Malam Sheikh Salih Uthaymin rahimahullahu ta'ala shi ya gaya mana yake cewa wani lokacin ana ba mutane misali ga naqliyat, to a riƙa ba su misali da aqliyat ma su riƙa aunawa suna hadawa, zai sa mutum ya riƙa gane nusus na Qur'ani sosai su fito fili aka kwatanta mutum wannan. Na san dai wannan abun ko ba komi lalle ran nan mutum sai ya kasa bacci. Dan da ka haifa ka je ya ce shi san bai san ka ba, kuma ga hotonka, ga ya ganka ta kyamara, ga sunanku iri ɗaya, wane wane, amma ya ce shi sam yana da baban shi daban, shi ya sani, kai bai san ka ba. Ya za ka ji? Kaddara ma ba zai baka komi ba, amma ya ce ya san ka mana, to ya ce bai san ka ba ma, wani ya sani daban. Kuma ai kaga kai ba halitta shi kai ba, haihuwar shi kai, amma wannan abin da kai mai kana kallon cewa yau wannan ya ce bai san ka ba, to abin nan akwai ciwo. To yaya kuke ganin muke ma Allah? Shi yasa shirka ba masifar da ta kai mutum ya mutu yana shirka. Shi yasa muke gaya mana kullum muna maimaita duk karatun da muka yi irin wannan maganan ta zo muka maimaita cewa mutum kullum ya tashi da safe ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa astaghfiruka wa a'udhu bika min menene ma, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. Mutum ya riƙa yin wannan so uku da safe, so uku da yamma, saboda tsoron kada mutum abun nan ba. Har wajen ni'ima sai ka tashi ka ƙara maidawa ka gode, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin, ko wannan inda asuba ne, inda yamma ne, Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika laka falakal hamd wa lakal shukur. In kai wannan aka ce ran nan ka gama gode ma Allah. Duk in ka tashi da safe kai wannan ɗaya, da yamma kai ɗaya, ka gama gode ma Allah ran nan. Ko baka ƙara godiya ba wannan ta isa. Ka tashi da safe ka ce ka fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Sannan me? Na wa yuhul arda ba'da mautiha kadhalika tukhrajun. Na'am, wa kadhalika tukhrajun. Aka ce idan kai wannan tasbihin da safe, in kai da yamma, duk wani abu da ake so na ka jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala da ka faɗi wannan ka jinjina. Yanzu yau duk mun jinjina, yau duk mun gode. To waɗannan abin su ake so mu riƙa kallo ko da yaushe a rayuwarmu, sai ya zama muna rayuwa cikin albarka. Da aka ce wala yazanu lisanaka rataban min dhikrillah, kada harshen ka ya zama yana ko da yaushe ɗanye ne daga. Akwai wasu sahabbai manya-manya, Abu Musa al-Ashari da aka ce da Salmanul Farisi, haka suka yi magana suka ce ma juna mu kulla alaka mai ƙarfi. Kuma ma lokacin da suka mutu aka ce kusa kusa aka suka ce ai masu kabari. Amma lokacin da za su mutu sai ɗaya ya ce ma ɗaya, in na mutu, in na riga ka, in ni na riga ka mutuwa, ka zo ka bani labari a cikin ayyukanka abin da ka ga yafi kowane abu dan in riƙa yi. Na san za ku yi mamaki malami, bayin Allah ne, Allah ya zaɓe su yadda kusai a ce kusan yadda suke so haka Allah yake masu. Idan suka kira kan nan kana raye suka ce in ka mutu ka zo, za ka mutun ka zo kuma ka ba su labari, saboda Allah ya yarda da su. Ya ce in ɗaya cikin mu ya riga mutuwa, ɗaya ya zo ya ba ɗaya labari, kawai ya ba shi labarin abin da ya samu ya gani a can, ya zo ya ba ɗaya labari. Haka ko aka yi ɗaya ya riga mutuwa, ya ko zo da daddare cikin mafarki ya ba shi labari. Ya ce na je komi ya yi daidai, amma abin da zan gaya ma ka dage kakka yarda harshen ka ya zama ba ɗanye ba daga ambaton Allah. Na je na ga babu abun da yake ɗaga mutum ya samu komi ya yi daidai a lahira kamar yawan ambaton Allah. Saboda haka ka dage kawai duk bayan sauran ayyuka wannan ka dage da shi, na ga yana cikin mafifitan ayyuka. Haka ya zo ya ba shi labari. To.
Saboda haka mutane mu gane wannan faɗin sunan wa huwa Allah da Allah yake kawo shi, hikimomin da ke ƙarƙashin wannan ambaton Allah nan suna da yawa. Shine wa huwa Allah la ilaha illa huwa, shine Allah tabaraka wa ta'ala, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya cancanci godiya, yabo da godiya nan a nan duniya a farko nan kowa ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi a wannan wurin na nan farko a nan duniya, kowa ya koma ya kalli ni'imomin Allah ya riƙa auna su yana jin daɗi. Wa fil akhirah, sannan kuma a lahira ma yan aljanna suna shiga za su ce alhamdulillahi alladhi awrathana al-arda natabawwa'u min aljanna wannan haythu nasha. Sannan Allah ya ba mu ƙasa, sannan ya ba mu aljanna, yanzu muna zama aljanna inda muka. Dan haka yan aljanna godiya suke yi, za su yi ta godiya. Sannan mala'iku aka gaya mana cewa za ka ga mala'iku, wata ral mala'ikata hafina haula al'arsh yusabbihuna. Wannan menene ayan ma? Na'am, mi kace malam Usman? Yawwa, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Fa qudiya bainahum bil haqq. To ku dai riƙe ku ji sauran, ni ma hadda ta zube. Saboda haka waɗannan su ne abin da zaka kalla. Kaga kenan wannan shine abincin mala'iku, su ne aikin bayan Allah, su ne abun nan ɗinsu. Walahul hukmu, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala shine yake da abun nan hukunci. Wa ilaihi turja'un, kuma ku sani ko mu sani, kowa ya sani, zuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala za a maida shi gaba ɗaya. Don haka kowa zai koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala da abin da mutum ya mallaka, duk wani abu da mutum ya samu zai koma yadda ya zo, huntu, ba riga, ba kaya, ba komi. Kowa zai koma wurin Allah huffatan uratan ghurlan, wani wurin har sai da aka ƙara cewa buhman. Mutum zai koma ba takalmi, ba riga, babu shayi ma namiji, sannan ko a hannu mutum ba zai riƙe wani abu ba, ko da ledan ruwa ce. Kowa haka zai koma, kowa zai zo Allah abin nan ba. Allah ya halitta ku daidai, ya halitta bayansa daidai, kuma kowa haka zai koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Sharhul kalimat. Yakhluqu ma yasha, Allah tabaraka wa ta'ala yana halitta abin da ya ga dama min khalqihi, wa yakhtar, sannan kuma yana zaba, ay man yasha'u li nubuwwatihi wa ta'atihi. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama da annabtakarsa da ya ba. Kun gani ko ba ce da abun nan ba, sai aka ce yana zaba ya wanda ya ga dama ya bai da shi annabi, ko kuma in mutum bai samu matsayin annabtaka ba, tunda yanzu ya kare daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabtaka ko manzanci sun kare gaba ɗaya, to sai kuma ya zabi wasu bayinsa salihai masu yi masa da'a, shine wa ta'atihi. Ma kana lahum, ai su mushrikai ba su da wani abu, ai lil mushrikin, mushrikai ba su da wani abu da za su yi. Alkhira shine zabi, ai al-ikhtiyaru fi shay'in, ba su iyawa, ba wanda ya isa ya ce ma Allah ga yadda zai yi. La yusalu an amrihi wa hum yusalun, ba wanda ke tambayan Allah game da al'amarinsa, su bayi su ake tambaya. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, ai tanzihan lillahi ani shirki. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka daga shirka, ba a hada shi da kowa, kuma in an hada shi da wani an yi mummunan laifi wanda matuƙar an mutu kuma a kai, to kuma ba zai yafe ba. Allah baya yafewa an aka mutu ana hada shi da wani. Saboda haka sai dai mutum ya shiga cikin wuta, azaba wuta ko musiba ce mai tsanani. Allah kare mu daga shiga wuta. Ya'lamu ma tukinnu suduruhum, Allah ya san abin da suke boyewa a cikin ƙirjin su, ai ma tasturu, abin da suke boyewa, wa tukhfi, da wanda suke boyewa duka gaba ɗaya, minal kufri wa ghairihi, da kafirci da waninsa. Allah duk yana sane da wannan. In mutum yayi daidai Allah ya sani, in ma yayi ba daidai ba Allah ya sani, in ma ya ɓoye mugunta ko ya ɓoye wani abu Allah ya sani. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Lahul hamdu fil ula, yayi Allah ne ya cancanci a gode masa a farko a nan kenan, ai fi duniya, da annahu maula kulli ni'ma, saboda shine majibincin kowace ni'ima. Duk wata ni'ima da muka gani Allah ne tabaraka wa ta'ala yake mana ita. Kuma yana da kyau mu riƙa sawa a ranmu muna tunanin ni'imomin, ga ni'imomin nan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Ka auna kawai ni'iman iska da muke shaka, ka auna ka gani ga abubuwa nan na jikinmu da abubuwa waɗanda suke da idanunmu da kunnuwanmu da komi. Inda a ce kati muke sai mu magana ko mu abun nan, ko mu lumfashi, ko mu shaƙe, a harshe ma an sa ma abubuwa da yawa wajen ɗanɗano. Mutum zai ɗanɗana ya ji zaƙi, ya ji yaji, ya ji tsami, ya ji gafi, ya ji Duka ga ɗaya abu in yayi bashi duk da harshe in kasa zaka tantance. Kuma ga babban magana ma, shi harshen idan ana magana da kai yanzu sai aka baka kunne kana jin maganganun, kuma kunnen nan ya zama kamar satellite. Idan ana yi daga nesa baka ji, sai ka ƙara haka ka tara sosai saboda ka ji sosai, ka ƙara mai faɗi. Wannan fatan kunnen da za a yanke ta sai ka ji ka daina jin maganganu, sai an zo kusa da kai. Don wannan kunnen fatan nan ita ce idan iska ya ɗauko ma magana sai ta zama kamar yadda satellite zai yi. Satellite ɗin nan akwai wani abu da muke ce ma LNB. Shi wannan LNB ya kwashi ya zuƙa information da ya zo cikin wannan dish ɗin. Wannan LNB shi zai tura maka, sai wannan F connectors ɗin su kwasa, su kwasa, su kwasa, su je su tura cikin bututu kuma su tantance ma. Ka riƙa jin maganganun, in wadda ka sani ce ka gane ta, in yaren da kake ji ne, in yaren da baka ji ne ka ji kawai abu na ta shiga cikin kunne amma baka jin me ake cewa. To kuma idan kana ji kuma in an yi maka yaren da kake ji, Hausa kake yi amma an ma Turanci, ko Hausa kake yi amma Fulatanci, ko amma wani yare ma, duk kira yaren da kaga dama. To a ina kake latsawa a jikinka ka juya harshen kai koma ya fara yin wannan yaren? Kun gane magana? Yanzu kana jin Fulatanci sai aka yi ma Hausa, in za ka koma kai ma kai Hausa bayan kuma ka iya Fulatanci, a ina ka matsa a jikinka kai Fulatancin yanzu? In kuma aka yi ma Hausa kai kuma, ko aka yi ma Turanci kai kuma wannan, ina ka matsa a jikinka sai kuma ka juya ka koma Turanci? Duk wani mashin da aka yi a duniyan nan, in abun nan ne, in za a yi wannan abun da shi sai ya koma can. In an mai Turanci sai ya koma wajen Turancin sannan ya ci gaba da Turanci. In za a yi sai ya koma wajen abun nan, ko kuma a latsa. In ma an mai automatic abu ne wanda in ya ji sound ɗin to sai ya maida shi dai wannan yaren sannan ya ji. To mu a ina muke latsa mu yare? Harshen nan da ka ɗaga kana jin maganan nan, da ka ɗaga yaren da kake jin nan sai ka je yana fitowa kawai yana ta zubowa. In ka ga dama kai shuru shikenan ya tsaya, in ka ɗaga sai ya ci gaba da zubowa. A ina ka matsa ya riƙa zubowa? Wannan bai ishe mu mu gane abun nan daban abun mamaki ba ne. To irin waɗannan su zaka riƙa hararowa kana tunowa. Ga waɗanda suka girman nan wurin, kowa da haƙorin shi. Waye taɓa kai washin haƙori? Ran kai ka taɓa kai washin har da zara kai ka taɓa kai washin haƙori ka ce yau ka zo gatsan loma haƙori yaƙi, saboda haka ana neman mai washi washi washi, haƙori ba kaifi a wasa. Amma ƙarfe da wuƙa so nawa ka wasa? Kalli ƙafarka ka gani, wannan kafar da kake takawa da ita so nawa ɗaya ta cinye ka kai aka yi ma alignment? Ka ce kafa ɗaya yanzu ka je sayan takalmi ɗaya namba 10, ɗaya namba 11, saboda wannan ta cinye saboda yawo. Ina ta koɗe? In ka ga wani abu ya same ta, wani abu ne ya faɗo mata, karewa ka taɓa yi ko wani abu. Amma dai a ɗabi'a in ka je sayan takalmi kana ansa kafa ɗaya ka sa, akwai tunanin cewa ɗayan in ka sa za ta yi. Ba za ka ce kai a kawo ta hagu a sa ba don saboda na san kafar dama ta fi ta hagu girma. Ka gwada a wani yatsunka ka ɗauka ka haɗa su ka gani, duk yatsun ka gani ka gani. Kuma da an ma yatsun nan tsawon su ɗaya ba ka iya ɗauka abu da ka zo sai su cake. Amma da aka yi su tsawon su daban-daban, da ka zo damƙa abin ka zo kamawa sai masu tsawon su ba da dama, sai ƙananan sai su haɗu, sai ka ji ka cafko shi. Da tsawon su ɗaya ba zai cafko ba. Aka yi masu ga sunan ga sunan. Shi yasa da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi ma ba da misali, sai ba da misali da halitta 'yan yatsun, dan a nuna cewa ita ce ma mafi, in ma akwai wani abu a wahala, ba wahala ba halittar da take wahala kamar misalin 'yan yatsu. Sai aka ba da misali da shi cewa zai mai da waɗannan 'yan yatsun naku. Saboda haka waɗannan su ne za mu riƙa kallo, sai mu ji muna jin daɗi a ranmu, sai mu gane cewa koyaushe Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da mu, yana ta mana hidimar da ba ta da iyaka. To sai mu ji muna son shi. Da mun ji muna son shi ɗin nan, sai abu biyu su ƙara fitowa, sai tsoron saba masa ya zo, sai fatan samun rahamansa kuma ya zo. Ya fito? Waɗannan su muke ce masu raka'izuddin. Abu uku ne ba ibadar da za ta yi kyau sai kana da waɗannan abubuwan. Na farko alhubbu wal khawfu war raja, shine wannan son. Ka so shi dan kana gane ni'imomin da yake ma, ka so shi dan kana jin tsoron saba masa ba zai ma kyau ba, ka so shi dan kana fatan kuma ni'iman nan ya ƙara ma har in an je can ya baka ta har abada. Ya fito ko? Wanda suke cewa wai abauta ma Allah ba dan ana tsoron shi ba, ba dan ana son wani abu a wurin shi, wannan ba bauta sunanta ba. Ya fito ko? Domin annabawa mun karanta a baya suna kiran Allah, suna roƙon shi khawfan wa ragaba, suna roƙon Allah suna tsoro suna fata. To ba ko wanda yafi annabawa sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma an ce wani wurin ma suna bauta masa alhali suna jin tsoro ma. Haka waɗannan su ne lahul hamdu fil ula wal akhirah, ay maulan nema, wa fil akhirah ay fil janna, Walahul hukmu ay alqada an-nafiz, kuma Allah shine yake da hukunci wanda yake zartacce, in ya riga ya zartar da shi to magana ta tabbata. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi da muka karanta masu albarka, laqad taqaddama fil ayati qabla hadhihi. Na'am, ban ji ba. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare ku ake, gare shi ake mai da kowa, ai ba'da nushuri, bayan an riga an mutu an tada mutane. Wa zalika yawmul qiyama, wannan shine ranar kiyama. Kuma shine abin da muka yi magana can baya in ba ku manta ba, da muke karanta cikin Iktinamul Awqat, aka ce bayan mun yi magana a can baya, aka ce akwai dawahil maut, akwai wasu abubuwa guda uku masu firgitarwa da aka ce za su same mu wannan lokacin mutuwa ne kafin a mutu, su ne dawahil maut wanda mun sha magana kansu. Aka ce namba na ɗaya shine lokacin da mutum zai ido huɗu da mala'ikan mutuwa. Ran nan mutum zai ga tsoron da tun da yake bai taba jin irin shi ba. To amma in Allah ya so sai a kwantar masa da hankali, ana ce mai la tafza, kada ka ji tsoro, kai wannan gashi nan ma har nan ma za a ɗauka ana lallashi, ana cewa a ansa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, wannan ko saliha, wannan ki ansa kiran Allah, ki ansa, ba matsala. Amma dai duk da haka ganin mala'ikan nan musiba ce babba, saboda bayin Allah ma sun gan shi sai da suka ruɗe. Mun karanta ina jin cikin Dumu'u Salihin, aka ce Annabi Adam ya nemi ya gan shi, shi mala'ikan ɗaukar ran da ya bayyana gare shi, da ya faɗi da ya suma, sai da ya kwana 7 a sume. Kuma sannan ya ce masa, ai wannan ma na zo ma ne da sauƙi yadda muke zo maku ne ku annabawa, da fasiki ne yadda za a zo mai abin da ya wuce haka. Shi ko Annabi Ibrahim ya nemi cewa mala'ikan mutuwa ya gaya masa yadda yake zo ma fasikan watsatsin mutane. Ya ce ba za ka iya gani na ba, dan ba za ka iya ba. Ya ce zai iya, insha Allah zai iya. Ya ce abin akwai tashin hankali. Ya ce yana so a gwada masa. Ya ce to ɗan kau da kanka. Ya ko kau da kai, mala'ikan nan da ya rikida ya fitar da wasu ƙahonni da wani irin hayaƙi da ke fita daga kan shi, da wani irin wari, da wani irin sifa gaja-gaja, da shi ya wuntsule ya suma. Sai da aka daɗe aka jira ya farfaɗo, ya ce na ce ma ba za ka iya ba. Bayan shi ya koma sifa shi ta ce, to wannan masifar ko da ita kaɗai aka bar mutum aka ce ita ce azaba kawai, ta isa azaba. Shine dawahil maut. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da mala'ikan ya fara taɓa ran mutum zai ɗauka, a lokacin nan mutum zai ji wata irin girgizar da tun da yake bai taɓa jin girgiza ta masifa da ta taɓa shi tun daga kai har yatsa ba sai ran nan. Mun karanta a kisa Annabi Suleiman, aka ce wazirinsa yana zuwa yana zaune, amma mala'ikan mutuwa yana kawo mai ziyara, sai ya zo ziyarar shi, bayan sun gama hirarsu ya tashi ya tafi. Ran nan da ya zo ziyara sai ya tashi zai tafi, sai ya kalli wani daga cikin wazirin Annabi Suleiman, shi kuma ya ji tsoro tun daga kwakwalwar shi har yatsa sai da ya ji ta motsa. Da ya tafi ya ce mashi, ya Nabi Allah, wannan da ya zo wurinka wane ne? Ya ce me ya faru? Ya ce saboda ya yi man wani kallo sai da na ji shi tun daga kai har yatsa na sai da na ji ya motsa. Ya ce malakul mautu ne wannan. Ya ce waili waili, kaitona kaitona, na bani, ina neman alfarma. Ya ce alfarma me kake so ai ma? Ya ce ina neman alfarma ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can biladi Andalus, kada mu ƙara haɗuwa da shi tunda nan kullun sa ya zo. Kana ganin wannan zai ma wani amfani? Ya ce a'a, shi dai bai so su ƙara haɗuwa. Ce to shikenan, sai ma abin da kake so. Aka ɗaukai aka kai shi can. Bayan an kai shi can kuwa, washe gari mala'ikan mutuwa ya ƙara dawowa. Da zai tafi ya ce mashi, jiya ka kalli waziri na kallon da ya ji tsoro, ya ce sai da ya ji motsi tun daga kafafun shi, tun daga kai har kafa. Sai ya ce ɗaukan kai shi, sun sa iska ta kai shi bilada Andalus don ku ƙara haɗuwa. Ya ce eh, ai lokacin da na tashi zan tafi ne, sai ni kuma aka nuna man a Lauhul Mahfuz cewa za mu je bilada Andalus mu ɗauki ran shi, kuma sai na gan shi nan. Sai na ce Allah da iko yake, kaga wanda za mu je bilada Andalus mu ɗauka, ashe ga yanan zaune. Amma da lokacin yayi lokacin ɗaukan, muka je inda aka ce mu je mu ɗauki ran, har ya je wurin yana jiran mu, mun je mun ɗauka, ya mutu. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Dan haka ko ina aka shiga in mutuwa ta yi za a shiga ɗauka. Ya gudun an je can can ne ma wurin mutuwan. Saboda haka ku auna wannan da ma mu gane wannan abun babba ne. To kuma ran nan da za a taɓa, ranan da za a ɗauki ran nan, ka kaddara, na sha ba da misali nan, idan mutum ya ɗauki hannun shi ya ɗora akan dutse, aka ɗauki guduma aka lafta mai a guduma, na san mutum zai ji.
Aka ɗauki guduma aka lafta mai a yatsan nan, zai ji. To wannan gaba ce aka taɓa a jikinka, ita ce za ta gaya ma rai cewa an taɓa ku. To ya ranan da ran shi za a taɓa, ya kake ganin abin zai zama? Shi yasa kake jin ake cewa Annabi da zai bar duniya, da ya ji mala'ikan mutuwa ya taɓa shi, ko kalli fa yadda matsayin annabawa suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lil mauti la sakaratin, lallai mutuwa tana da magagi, mutuwa akwai zafi. Allahumma hawwin ala ummati sakaratil maut, ya Allah ka sauƙaƙa ma al'ummata wannan zafi na mutuwan nan, magagin mutuwan nan. Annabi fa ya riga ya gama mana komi, abinda za mu yi kawai mu saka ma wannan komin shine mu masa da'a, mu masa biyayya, mu yawaita masa salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku duba irin wannan tausayi na manzon Allah. Aka ce abu na uku shine tunanin da mutum zai yi yau in an ɗauran nan ina za a dashi, shin aljanna za a nufa ko wuta? Kuma dole ɗayan nan sai ya faru yau, tunda dai za a cire rai, to sai mutum ya sani ina ya nufa zai sani. Waɗannan abu da muka faɗi ya jama'a su ne waɗanda mutum yake gani kafin ya cika. To bayan ya cika fa, waɗannan su ne wanda suke cikin karatun yanzu. Bayan ya cika, abin da zai faru, fitowa daga cikin kabari da za a yi, a fito gaba ɗaya, kowa ya fito, a yi wannan ba'as ɗin, kowa ya tashi, sannan a ce a yi gangami a taru wuri ɗaya a nufi filin kiyama. Wannan shine alhashar, wannan taron da za a je a yi. Mutum ba bai taba ganin tashin hankali da masifa ba kamar wannan ranar, wannan lokacin. Sannan a isa wurin da za a je kuma a tsaya, sannan a ce to yanzu abin da za a yi, za a yi hisabi, sannan za a auna ayyuka, sannan za a je a hau siraɗi, waɗanda suka tsallaka su tsallaka, dan daga hawan siraɗi magana ta ƙare. Duk wanda suka je suka hau siraɗi sun tsallaka, daga nan sai aljanna. Sai dai an hau wata gada da ake ce makantara, nan za a tsaya 'yan ƙananan abubuwa da suka ɗan rage kuma ya fi, tunda mutane sun riga sun zama 'yan aljanna. Sannan kuma a kai ƙofa aljanna a wanke zukatan, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Saboda haka an gama daga nan. To waɗannan matakan ba matakan da suka fi su wahala. Fatan da muke, Allah tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da sunayen shi da sifofinsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da mu daga waɗannan halaye bi mannihi wa fadlihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana rahama, ya ba mu falalarsa, ya sa mu cikin bayinsa, to mutum zai tsallaka wannan wurare cikin sauƙi. In ko ba a samu wannan ba, to za a fuskanci masifar da tunda mutum yake bai taba ganin ta ba, kuma ƙarshen ta ma ta zama ko dai a shata ta iyaka, wataƙila kuma wasu za su shiga cikin a shata amma ba ta da iyaka abadan sarmadi. Adana Allahu ajarana. Ma'anar ayat, laqad taqaddama ay fil ayati qabla hadhihi, ya riga ya gabata a cikin ayoyi kafin mu kawo waɗannan ayoyin. At-tandidu bi shirki, an yi gargaɗi mutane su kiyayi shirka, kamar yadda mu ma magana mun yi magana, an yi ma mutane gargaɗi ku kiyayi shirka, kowa ya kiyayi hada Allah da wani. Wa tawbihil mushrikin, sannan kuma aka nuna abun zargi ga mushrikai, aka nuna zargin mushrikai abun zargi ne. Wa tahdidihim bi du'a'i shurakaihim ay liyakhlusuhum ay mimma ay hum fihi min adh-dhull wal adhab. Sannan kuma aka masu ƙalubale, shine tandid, aka yi masu wani kaman gasa ƙalubale, aka ce ku kira mushrikanku wanda suke mushrikai saboda su tsamo su daga halin da suka ciki na kaskanci da azaba. In kuna cewa abin da kuke yi gaskiya ne, to ku kira mushrikan da kuka bauta mawa yanzu su ƙwace ku, su kwato ku daga musufar da kuka shiga ciki. Wa kana shirkuhum ay bi ikhtiyarihim al-khas wa iradatihim al-hurra. Sai ce wannan shirka kuma da suka yi, sun yi shi ne ba wai tirsasa masu aka yi ba, da zaɓin su ne suka yi na musamman da aka ba su, wa iradatihim al-hurra, da kuma dama da suke da ita, suna da yanci su yi ko kada su yi, da gangan suka yi. Istabarra minhum ikhtiyar ko man ikhtaruhum, bayan kuma haka nan za su zo waɗanda suka zaɓa ɗin su kuma su barranta daga gare su, ce ba ruwanmu da ku. Wannan bayan sun ɗauke su man ikhtaruhum alihatan ma Allah fa abaduhum ma'ahu. Dan za a je filin kiyama, waɗanda suka zaɓa a matsayin abin bautan nan za su ce ba ruwansu da su, su ko sun gashi sun bauta masu tare da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da muka gani baya. Wa fi hadhihi al-aya, amma a wannan aya kuma sai gashi yakshifu ta'ala an khata'ihim fil ikhtiyar. Allah tabaraka wa ta'ala ya da bayyana mana abin da suka yi na kuskure wajen zabi. Wa dhalika min ikhtiyarihim ay wa dhalika min wajhaini, wannan kuskure nasu ta fuska biyu ne. Al-awwal annahu la haqqa lahum fil ikhtiyar, Na farko ma ba su da daman zaɓi, ba wanda ya ba su dama ya ce su zaɓi wani abin bauta ko su yi zaɓi ko su ce su ga yadda suke so. Ai su bayi ne, kowa ya kamata ya san shi bawa ne, shi abdun ne, shi mamlukun la yaqdiru ala shay. Kowa ya san wannan, ka sani in kana bauta ma Allah, in ba da irin wannan sifan kake bauta ba, to kana ma Allah bauta da sifan mai girman kai, kuma kana jayayya da shi kenan. Ina fata kun gane. Sai kana bauta Allah a ranka kana jin kai bawa ne, baka da zaɓi sai abin da aka ce ka yi. Na ɗaya kenan, kai bawa ne, baka da zaɓi sai abin da aka ce ka yi. Sannan mamlukun ne kai, an mallake ka, baka da ikon tasarrufi ko kai wata gudanarwa sai yadda aka ce ka yi. Sannan la taqdiru ala shay'in, baka da ikon komi. Yanzu nan in yatsan kai kama ciwo ko aka tsaida ma da miyau, ba abin da zaka iya yi. Duk inda zaka ba inda za mai maganin wannan, sai dai ka koma kana kiran Allah kuma kana neman sauƙi, ko bai fito ba. To in kana bauta Allah da irin wannan sifan, abdun ne kai, mamlukun ne kai, la taqdiru ala shay, shikenan ka fara bauta kenan. Anna kana bauta da girman kai, kana takama, kana jin kai wane ne, to wannan ba halin masu jin tsoron Allah ba ne. Shi yasa ko a makaranta sanda muke ibtida'iyya za a koya mana karatu, sai da aka koya mana wannan, aka ce inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaib ujubu man huwa jahilun a huwa ash-shaqi am as-sa'i am kayfa yuktamu umruhu yawm al-tawa am mutasaffilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun fatajannabanha wattaqi. Aka ce inna tawadu'a, kankan da kai, min khisalil muttaqi, yana daga cikin halin masu tsoron Allah. Kankan da kai yana daga cikin halin masu tsoron Allah. Wa bihi taqiyu ila al ma'ali yartaqi, kuma da shi ne mai tsoron Allah yake ɗagawa zuwa sama ƙololuwa, da takawa ne ake ɗagawa. Wa min al ajaibi, akwai abun ban haushi da ban mamaki, ujubu man huwa jahilun, mutum wanda yake jahili bai sani ba kuma ya riƙa takama, a huwa shaqiyu am sa'i, bai sani ba shine wanda zai rabauta ya shiga aljanna ko dan wuta ne shi. Am kaifa yuktamu umruhu yawmal tawa, ko ya za a ci da ran shi ranan da zai mutu, a mutasaffilin aw murtaqi, ƙasa za a yi da ran shi ko sama za a yi da shi. Wal kibriya'u li rabbina sifatun, jin na'isa sifa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, wata jannabanha, to kowa ya nisanci wannan sifan, wattaqi, mutum ya kiyayi kanshi da hada wannan. Dan haka girman kai musiba ce. Dan haka kun gani ma ko can baya ai da muka faɗi wasiya Annabi Nuhu cewa a kiyayi shirka, a kiyayi girman kai, dan girman kai musiba ce. Ko a nan duniya ana cewa girman kai rawanin tsiya. Na haka waɗannan da suka yi wannan bautan, suka yi girman kan nan, suka yi abin da suka ga dama, za su je su gano cewa ai sun yi babban kuskure. Idil ikhtiyaru li khaliqil makhluqati, domin al ikhtiyaru zabi to na mahalicin halittu ne gaba ɗaya. Fa yaktaru minha ma yasha, saboda haka shi yasa yake zaɓen wanda ya ga dama li nubuwatihi, ga wanda zai sa ya zama annabi sai ya zaɓe shi, aw ta'atihi, ko wajen yi masa da'a. Amma alladhi yukhlaq ay wala yakhluqu, amma wanda ake halittawa shi kuma bai iya halitta komi. Fa kaifa yasihhu minhu al-ikhtiyar, ya za a ce ma shine zai yi zabi bayan shi ma halitta shi aka yi? Ina fatan ya fito. Wannan shine wajaha ta biyu, ya ce min wajahaini. Wathani, fuska ta biyu shine ay bi hukmi annahum makhluquna marbubuna lillah, cewa su ai wannan dukan su gaba ɗaya halitta ne kuma bayi ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka ba wanda yake da ikon yi wani abu abun nan din su ko ai marbubuna ne su, ai wannan ba wani abu da za su iya yi ga Allah tabaraka wa ta'ala dukan su. Wa hum ya'lamuna hadha, kuma sun san wannan. Id law sa'alahum ahadun man khalaqakum, dan da wanda zai tambaye su ya ce wa ya halitta ku, laqalullah, za su ce Allah ne kai tsaye. Kana al-mafrudu fihim wal matlubu minhum, na haka kuwa ashe abin da ya zama dole a kansu kuma abin da ake nema daga wurin su, an yatlubu min Allah ta'ala khaliquhum, su zama su nema daga Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine mahalicin su, an yaktara lahum ma ya'budun, shi sai su bari Allah ya zaba masu wanda za su bauta mawa. Wa yubayyinu lahum kaifa ya'buduna, kuma sannan su ya bayyana masu yanda za su bauta masa. Idh huwa maulahumul haqq, domin shine abun bautan su na gaskiya, wala maula lahum siwa, ba su da wani majibinci wanda ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Amma an yarkabu ru'usahum, amma a ce su koma su zabo su waɗannan su zaɓi su saukar da kansu su ɗaga kansu sama su ga cewa su ba wani abu nan ba ne, su ɗaga kansu su yi girman kai akai. Wa yaktaru bi anfusihim ma ya'budun, su zaɓa ma kansu abin da za su bauta da kansu.
Fa hadha zulmun minhum kabirun, wannan zalunci ne mai girma daga wurin su. Istawjabu bihi al-lawma fi dunya wal adhaba fil akhirah, wanda wannan dalilin wannan sun cancanci a zarge su a nan duniya, kuma sun cancanci a yi masu azaba mai tsanani a lahira. Allah ka tsare mu, muna roƙo Allah ka kare mu daga wannan mummunan aiki. Akwai wani na har can nake ganin kamar na baro nan, namu ne? A ba namu ba ne, na jiya ne. Saboda haka wannan shine abun nan din su. Qala ta'ala, aya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a aya ta 68, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ai wa rabbuka ya Muhammad, ubangijinka ya Muhammad alaihi afdalus salatu wa taslim, yakhluqu ma yasha, yana halitta abin da ya ga dama, mimman yuridu khalqahum, cikin abin da yake so ya halitta, wa yakhtar, sannan kuma yana zaɓen wanda ya ga dama. Ai wa yakhtaru man yasha lima yasha'u mimman yasha, ay min ibadihi, ay lima yasha'u min kamalin aw nuqsanin. San wannan abun yana da gayatu ahammiya ya jama'a. Wannan tauhidi ne tsantsa, bauta Allah tabaraka wa ta'ala da irin wannan mutum yana jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala. Irin wannan ne ake sa a buɗe ma mutum ƙofa ya samu karbuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum yana gani yana cewa ya sani Allah tabaraka wa ta'ala. Kafin nan mu karanta wancan nahar din, qila, aka ce wannan aya nazalat raddan ala al-Walid bin al-Mughira. Wannan aya ta sauka ne dan aima Walid bin Mughira raddi lokacin da ya wata magana. Qala laula nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Yace me yasa ba a saukar da wannan alqur'ani ba? Wato me ya hana ɗauko wannan qur'ani a saukar akan wani mutum wanda yake daga cikin waɗannan alƙarya, a samu wani mutum mai girma mai daraja a cikin waɗannan alƙaryu su ma masu daraja, aiko manzo ciki? Su suna ganin cewa annabi bai cancanci a bashi sako ba, saboda suna ganin shi ɗan talakawa ne, ga ma yanda aka yi tashi ma yayi maraya, shayar da shi ma har sai da aka yi shi wajen shayarwa. Tuna tarihi, har ita mai shayarwan da sai da ta zo ta zagaya ma bata karɓi manzon Allah ba, dan tana ganin shi maraya ne, kaman ba wanda zai ɗauki ɗawainiyarsa. Amma daga baya Allah ya jawo hankalinta, ya ba ta ilhaman ta dawo ta ɗauki manzon Allah, kuma daga nan ta fara ganin alkhairi. To waɗannan abubuwan suna sa su mutanen Makka su riƙa tunani, duk da cewa an taɓa masu fa tahdid, an masu wannan irin ƙalubalen, ba su ba da amsa ba. Lokacin da za a yi aurensa, baffansa ya zo jikin Kaba, ga su zazzaune, ya gaya masu ya ce duk da kuna ganin shi ɗan gidan talakawa ne ko talaka ne, gashi gashi, amma wane ne a gidan shi yake da kamar shi? Kun san shi, shi mai gaskiya ne, mai amana ne, mai cika alkawari ne, bai taba ƙarya ba, ga mai taimakon mai rauni, yana taimaka ma wanda ya shiga cikin matsatsi, yana taimakon baki, yana kaza. Ya faɗi duka ayyukan alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye su, a gidanku akwai irin wannan? Ba wanda ya tashi ya ce eh, a gidansu akwai. Saboda haka, amma duk da haka shi Walid bin al-Mughira yana ganin kaman ba annabi ya cancanci a aiko ba, ya cancanci cikin su za a zabo. Kama hiya raddun ay ala ikhtiyarihim shuraka, kamar yadda kuma wannan aya raddi ne akan wanda duk ya zabi abokan haɗaka su, wai su za su yi masu wani taimako su amfane su a duniya. Li yashfa'u lahum yawmal qiyama, wai saboda su cece su ranar kiyama. Wanda yayi wannan yayi mummunan kuskure, a'adana Allahu ajarana. Wannan shine nahar. Saboda haka ana bauta, ai wa yakhtar, aka ce yakhtar ai man yasha, Allah yana zaɓen wanda ya ga dama, yana zabo wanda yake so ko wanda ya ga dama, lima yasha, ga abin da kuma yake so, mimman yasha, ga kuma wanda ya so. Kuma in Allah ya so, wurin wani zaka samu, ko ya so din ko bai so ba, in ya zabo nan ne kai zaka samu, ko nan ne ya zaba, ko nan ne sai ka samu. Abubuwan wa'azi na tare da mu da yawa, amma manta muke yi da su, har sai mutum ya koma yana roƙon wani Allah, ko ya koma yana riko akan wani, wai har wani ya ce wai akwai wasu cliques, wai akwai wasu elites, ko akwai wasu wane ne, wai in dai kana neman wani abu ko kana so ka samu wani abu, wai in dai baka haɗa kai da su ba, har abada ba za ka samu. Wannan maganan ƙarya ce kawai, rashin imani ne ya jawo mana wannan masifan, har muke ganin wasu in ba su ce za a yi ba, ba za a yi ba, ko in sun ce za a yi sai an yi. Ƙarya suke yi. Kuma su ma akwai abin da ba su ce ɗin ba an yi, akwai wanda suka ce a yin kuma ba yi ba. Mun gani da yawa a nan, mun karanta cewa in abin da yake rabanka, da za ka hau iska ka guji rabon naka, to shi kuma rabon naka walƙiya zai hau ya biyo ka. To ta yaya za a ce ba za ka samu ba? Sannan a aikace a kaliya nan muka gani a nan Najeriya ba da daɗewa ba, balle wanda suka girmama sun fi sanin labarin a fili. A nan aka zo mutum an kulle shi a kurkuku, har an sa mai rigar mutuwa, yana yawo da uniform na mutuwa. Abokan shi ma da suke cikin kurkukun ma sun mutu. Yayi ta kuka, yana fashewa da kuka, saboda yana ganin ai shi ma kawai saura kaɗan yake jira, ga riga kullum da uniform ɗin shi na matacce, yana kuka yana abun nan ɗinsa.
Wani ya kira shi ya ce mai, a za a fita daga kurkuku. A lokacin wanda ya ce mai ma zai fita daga kurkuku, mahaukaci yake ganin shi, balle wanda ya ce mai ma zai fita a kurkuku wai har ya dawo ya zama shugaban ƙasa. Kuna ganin zai yarda da wannan magana? Amma dan Allah ya nuna mana shi yake da iko, yake yin abin da ya ga dama. Wannan na kurkukun nan sai Allah ya fitar da shi daga kurkukun, ya sa aka shirya ya nemi shugaban ƙasa, ya nemi shugaban ƙasan, ya samu, ya hau, ya ɗare, kuma ya ƙara ma ya yi shekara 4n, ya ƙara dawowa ya ɗare, har da ya shekara 8. Shi ko a mafarkin shi bai yi haukan da zai yi wannan mafarkin ma wannan lokacin, amma kuma ya yi. Shi kuma wanda ke saman fa yanzu, wanda ke kan kujerar shugaban ƙasan fa yanzu, so nawa ya nema bai samu ba. An buga ta can, an buga ta can, an je kotu, an je, wani ma ya ce ya yafe, an yi, an yi, an yi. Amma da Allah ya sa zai zama, bai zama ba. Aka zo aka ɗauko a nan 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 a nan garin mu ma, mu ba ma in ma wasu ne nesa ne, amma a nan Kaduna nan kawo aka shirya bom, aka shirya abin da za a yi raga-raga da shi gaba ɗaya, a huta ma gaba ɗaya. Amma aka zo Allah bai sa kwanan shi ko rauni ma bai ji ba. Ya fito ma ya tsaye a wurin da aka raga-raga din, aka ɗaukai da wata mota daga nan wadda suke da komi, an yi raga-ragan, amma kuma Allah bai sa an taɓa shi ba. Da yake Allah ya sa sai ya zama. Saboda haka menene nan abin da zaka kalla wannan a duniya ma kenan. To wannan mutane ba su hana wannan banda lokacin wanda suka sauke shi ma a wancan lokacin, ai barbashin su na nan. Me yasa ba su hana yanzu ya dawo ba? Sai ga su ma tun da za a gane ba su da zaɓi, ranar da za a yi naɗin ma sai aka gayyato su, aka ce ku zo a naɗa ma a gaban ku, kuma suka zo aka naɗa a gaban su, su hana mana da lokacin. Wannan ke nuna mana al'amari a hannun Allah yake. Ko wani ya so ko wani bai so ba, in Allah ya so abu ya zama sai ya zama. In ma kana so ka zauna lafiya shine ka sallama ma Allah, ka ce abun haka yake, dukkan mu bayin Allah ne, la namliku shay'an, kawai mu abidun ne, bayin Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi ya halitta mu, shi ke sarrafa mu yanda ya ga dama. Na aka sai yadda aka yi da mu, ba mu da ikon da za mu yi abin da muke so sai in an ba mu dama. Wannan tafiyan da muke ganin an ba mu, mu tafi mu taka mu tashi, in kai niyya ka tashi ka taka, in ka ga dama ka ruga da gudu, in ka ga dama ka ƙara, duk dan an ba mu dama ne. Ana riƙe ta lokaci guda ka tashi ma daga inda kake zaune ba zai yi ba. Saboda haka mutum ya gane cewa bai da wani iko, Allah ne yake ba mu bayansa iko su yi abin da ya ga dama, subhanahu wataala. Ya fito ko? Saboda haka shine zai ba da min ibadihi lima ya sha, ga abin da ya ga dama, min kamalin aw nuqsanin, na abin da yake kammalalle cikakke koko na ƙasa. Amma abiduhu, amma bayin Allah, kun ji misalin bayin Allah, su bayin Allah, falaysa lahum haqqul ikhtiyar, su ba su da wani haƙƙi na zaɓi sai yanda aka yi da mu. Wa innama alaihimus sam'u wa ta'a, kawai bayi abin da aka sa masu shine as-sam'u wa ta'a, ka ce kaji kuma kai biyayya in kana so ka zauna lafiya duniya da lahira, shine as-sam'u wa ta'a. Kawai mu ce mun ji mun bi. Ina fata an gane. Lokacin da aka yi magana can baya, aka ce a nan ba, aka ce wa in tubdu ma fi anfusikum lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. To menene? Ban ji ba. Eh, kana ta mutsu mutsu. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Da aka yi wannan aka ce in tubidu, wannan Allah shi yake da abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wa in tubidu ma fi anfusikum, idan kuka ɓoye kuka bayyana abin da ke cikin ranku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihillah, Allah zai maku hisabi. Wa yaghfiru liman yasha, ya gafarta ma wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha, ya azabtar da wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Sahabbai suka ji suka ce kai, suka ma kasa tashi, suka ce ai wannan abun, ai wannan kenan ba wanda zai sha, domin in abin da muka bayyana da wanda ba mu bayyana ba duka za a yi hisabi, za a yi kaza, za a yi kaza, addinin nan ba za mu iya ba, wannan abu ba mai shiga aljanna. Aka ce a'a, ansa shine ku ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Bayan da suka ba da amsa sai kuma ga amanar rasulu ta zo. Amana, to yanzu kun yi imani, kun yadda. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi, har zuwa ƙarshen aya. Aka zo aka ce to ga addu'a da za a koya maku, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ya ce qad fa'altu, na yi maku, to yanzu na yi maku. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, aka ce na yi maku. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ya ce na yi maku.
Wa'fu anna waghfir lana, ya ce na yi maku, warhamna, na yi maku, anta maulana, ya ce na amshe ku, na yadda. To mi kuma muke nema bayan nan? An gama mana komi. Saboda haka wannan shine addini, ka yadda da wannan. In ka anshi wannan kayi, tana daga cikin ayoyin da ma in kana neman wani abu, karanta ta kawai, ka ja bakinka kai shiru. Akwai abin da ke damun ka, ka karanta, karanta, ka ja bakinka ma kai shiru, ka gama, ka gama maki. Saboda haka waɗannan su ne abin da za mu kalla. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine aka gaya mana cewa ba mai zaɓi, ba su da wani zaɓi. Saboda haka qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana lahumul khiyara, ba su da zaɓi, ai haqqul ikhtiyar, ba wanda yake da haƙƙin zaɓi. Bal alladhi yaktaruhu hu Allah, wanda Allah yake zaɓa shine Allah. Huwa alladhi yajibu an yaktarahu lil abdi. Allah tabar shi mutum ya zaɓi Allah tabaraka wa ta'ala, shi zai bauta mawa, shi kuma Allah shi zai zaɓo masa wanda zai bi abin da zai bi. Waqad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u wa yaqul Allahumma khir li wakhtar li. Wannan shine babban abin da aka ce idan kana da wani abu ko baka iya istikhara ba, wannan kai wannan ma a tsallake ko wannan lakani ne babba da aka kai wannan gaskiya ai shiru saboda wanda ba su da littafi, bari mu ja layi. Wanda ba su da littafi kawai a ƙyale su. Wanda bai zo da ida baka da littafi, kaga kawai mu tsallake mu abun mu kawai mu shiru. Irin wannan shine abin da ake cewa da ana boyewa sai kawai kai kiwu, kawai sai ka tsallake, kawai ka ƙyale abun nan ba. Idan baka da daman yin istikhara ko baka iya istikharan ba, ko abun yanzu yanzu nan ya zo ma, yanzu yanzu ne wani ya zo ma da magana, ba za ka ce jira ka je ka yi istikhara ka dawo ka zaɓa ba, to ya za ka yanzu? Saboda haka sai kawai kai sauri a zuciyarka, sai kawai ka zuba wannan addu'an ko sau uku ne ka gani cikin abin, sai Allah ya baka mafitar da ita ce tafi ma a wannan abu. Amma tashi na kama ka, irin wannan abun ya zo ba wani abu kawai baka sani ba, yanzu yanzu baga tatan aka ce ga abu biyu dan zaɓi ɗaya, to kai wanda zaka zaɓa? Usman, ka zaɓo, ka je ka zaɓo wanda zai kashe ka baka sani ba. Sai kawai sai kai sauri ka kawo da kanka gefe dan ma kada ya gani. Kawai kai wannan addu'an ka ce Allahumma khirli wakhtar li, Allahumma khirli wakhtar li, Allahumma khirli wakhtar li, sai ka juyo. Shikenan, bai san me kace ba, ka zuba kayan aiki kawai. Daga nan zaka zo Allah sai ya zaba ma wanda ya fi a cikin biyu. Kaga wannan ba za ka ce jira in je in yi sallar istikhara in dawo ba, ko za a ce mai haka ya tsaya ce a kai dai ka sani kawai, ni dai kawai ga sunan zabi ɗaya. To sai ka zo wani za ka zaba? Sai kai sauri kawai ka juyar da kanka gefe, kawai ka zubo wannan. A maimaita in ji, a rufe littafi, a maimaita, maimaita. Eh, yanzu da akwai wuya, eh, sai dai wuyan riƙewa. In ko mutum bai za bai ga abun ya rudewa kafin nan ba adda ya rungumo mai kashe shi bai sani ba. A to, eh, kawai dai ka je abun nan ne haka annabi yayi, ku ji ma ba ku ji. Bayan nan kuma wa kana yu'allimu ashabahu du'a al-istikhara, kuma yana koya masu addu'a al wannan shine shortcut na istikhara ne. Amma bayan nan ana istikhara, wanda kake da dama zaka iya kai istikhara, to sai kai istikhara. Kaga shi sai kai sallah biyu, raka'a biyu, sannan ga ladubban da muka faɗi. Mun karanta har littafi guda Malam Abubakar ya kawo mana, Allah ya saka masa da alkhairi, littafi sukutum na istikhara. Ibn al-Qayyim cikin Madarij Salikin ya ce da yawa mutane ba su iya istikhara ba. Bayan kuma ita istikharan nan abu ne wanda aka umarce mu da yin shi. Ba yadda za a yi muna rayuwa dole wani abu ya zo mana mu rasa wani ne alkhairi a ciki, wannan ne ko ba wannan ba, aka ce mu istikhara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana istikharan nan, kuma ba a ce zuwa ake wani ya ma wani ba. Annabi da yi ma wasu yake da shi zai masu, amma sai koya masu yadda ake, kowa ya yi da kanshi. Saboda haka sai aka gaya mana to shikenan, tunda ba mu iya ba, ya za a yi mu iya? Sai bawan Allah ya samo mana littafi guda su kutum daga Makka, aka ce to ga littafin da ake koyon yadda ake istikhara, kuma ga maganganun Ibnul Qayyim din a ciki, aka kwaso Ibnul Qayyim din da kanshi yayi bayani yadda za a yi. Kai, wannan littafi malam ra'i jiddan, Allah ya saka da alkhairi. Mun karanta shi tun daga bango har bango, mun gama bi idinillah. In kana so ka saya da kanka, ka je ka samu Subulu ko Ra'is, yana nan a wurin su, sun ba buga shi, an bugo shi. Saboda haka sai ka samu kai ka karanta da kanka, domin dai ba yadda za a yi a rayuwa wata rana sai wani abu ya faɗo ma, wannan ne daidai ko ba wannan ne daidai ba, to wa zai zaɓan ma? Duk wanda zaka gaya mawa sai dai ya hararo tunanin shi, ya ce ma shi a ganin shi kaza ya fi, shi a ganin sa kaza ya fi. To a ganin sa ne, amma mu ke ɓoye karkashi shi bai sani ba. To kaga Allah ko shi ya san bayyane da ɓoye ba, shikenan ba sai ka bashi zabi. Saboda haka yake koya ma sabansa istikhara, Kama yu'allimuhum as-sura min al-Qur'an, kamar yadda yake karantar da su sura a Qur'ani, haka ya koya masu istikhara. Wa yahudduhum ala an yaktaru fil amri al-wahid sab'a marrat. Kuji, kuma yana ce masu ma, yana umarta su su riƙa yin istikhara akan abu ɗaya har mutum yayi so bakwai, yana maimaitawa so bakwai. In kuma ka ga mai gaugawa ne, sai kai wannan kawai nan da nan, yanzu take take ake so, take yanzu ake so, shikenan. Wa qawluhu ta'ala subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka, ai nazzaha ta'ala nafsahu an shirkil mushrikin. Allah ya tsarkake kanshi daga shirkan mushrikai, wa batilil mubtilin, da kuma banna ko ƙaryan maƙaryata waɗanda suke bautan wani Allah. Wa qawluhu wa rabbuka ya'lamu ma takinnu sudur. Akwai nahar ko nan ba na biyu ja'izun da muka ce can wurin da aka ce qala ta'ala ma kana lahumul khiyara, ya ce ja'izun an yakuna ma ɗin nan mausulan maf'ulan ay bihi li fi'li yakhtar. Zai iya zama ma ɗin nan ta zama fi'ili ne mausul wanda yake yana hade da wancan fi'ilin na yakhtar ɗin nan. Wal a'idu mahzufun, abin da ake magana kai shi ko wanda a'id nata na abun nan ɗinta tana da sila, sai a ce to shi kuma wannan an share shi, amma ma'anansa shine wa yaktaru alladhi lahum fihi khira, suna zaɓen wanda suke da zabi akai. Kama annal khalqa ay min khasa'isihi, kamar yanda yake halitta, shi Allah shi yake zaɓen wanda ya kamata ya zaba, ko shi yake zaɓen wanda za a zaba. Wannan abu ne na Allah, kamar yadda Allah ya ware shi kadai ke halitta, ba mai halitta, to kuma shi ya ware shi kuma ba mai zaɓi sai shi, shi ke zaɓa abin da ya ga dama. Ko yanzu mutane da suke cewa suna yin robot ko suna yin wani abu ko ai har yanzu dai ba su iya yin ran kiyashi ba. In ya mutu kiyashin kuma ba su iya mai rai ya dawo. In kuma wani nasu ya zo mutuwa, da kuɗi na dawo da mutum in zai mutu, da da yawa masu kuɗi ba su bari iyayensu sun mutu ba ko yan uwansu. Tunda ko kwanakin can akwai masu kuɗi wanda mun dai san su, Allah ya wadata su, amma da a ce za a ba da kuɗi wanda ya mutu ya mutu a dawo da shi, da ko nawa ne za su kashe a dawo, tunda suna son shi, suna yaban shi, kuma ana yaban shi akan cewa yana da halayen kirki, yana da abun nan. Amma da mutuwa ta zo sai Allah ya ɗauke shi, bai bar shi ba saboda wannan. Sai dai kawai wanda ya fi alkhairi yau a wurinsa wanda zai tuna da shi ya ce Allah ya ji kanshi. Muna fata Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kan dukkan sauran musulmai ma waɗanda suka riga mu, Allah ya gafarta masu. Saboda addu'an nan tana da matuƙar muhimmanci. Mun karanta cewa duk wanda ya tashi da safe ya ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, har aka ce in ka ce ma al ahya'i minhum wal amwat, za a baka lada kai ma da kai haka nan kayi addu'a, za a baka lada duk yawan mu'minan da suka mutu. Saboda haka aka ce mu riƙa maimaita wannan can cikin littafin mu kaifa tutilu umrakal intaji, ga yadda za a yi ma'auni ya cika, shine yin wannan addu'a. Saboda haka muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, ƴan uwanmu da suka riga mu, muna fata Allah ya ji kansu, musamman ma waɗanda suka shiga cikin waɗannan hawadith na kwanan nan, da waɗannan kashe-kashe da aka yi, da haɗarin jirgin sama, da waɗanda aka yi kakkashe abun nan ba, da wajen Giwa, da wajen ina ma gaba ɗaya dai. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke hannun waɗannan mutane muna roƙon Allah ya taɓa zuciyarsu su sako mutanen nan su dawo gidajen su ma su yi azumi a cikin gidajensu kamar yadda muke zaune cikin gidajenmu don tsarkin sunayensu. Kuma su ma muna roƙon Allah ya taɓa zuciyarsu, wannan mummunan aiki da suke yi su gane cewa baya da kyau su bari, saboda wannan zalunci ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita. Wannan shine abun nan. Saboda haka ka maimaita wannan, ka maimaita shi so bakwai. Wannan nahar da muke ciki ko, saboda haka shine nan ay khasa'isuhi idh qala wa rabbuka yakhluqu ma yasha, ubangijinka tabaraka wa ta'ala shi kadai ne yake halitta abin da ya ga dama. Wa kadhalika al-ikhtiyaru lahu duna ghairihi, dan haka shine yake da zabi kuma tunda shi ke halitta, shi ke zaɓen bayin sa, ya daga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga dama, ya mai da su annabawa. Wa jaizun an yakuna al-waqfu tam ala wa yakhtar, zai iya yiwuwa kuma ya zama tsayawa ake gaba ɗaya da aka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, sai a tsaya nan. To wannan shi kuma kiran za ta bambanta. Wa jumlatu ma kana lahumul khira, sai jumlan wannan ma kana lahumul khira ta zama mustanifa, ta zama sabuwar jumla ce wadda take tsaya ma matsayinta, da gairi ta'kidil qasr ala Allah ta'ala, dan manufan a ƙara ƙarfafa cewa abun nan zaɓi ya tsaya ne ga Allah kawai, ba wani wanda yake da zaɓi. Ai huwal khaliq wahdahu, shine a tabbatar da cewa Allah shine mahalicci shi kadai, wa huwa alladhi yakhtaru wahdahu, kuma shine yake yin zaɓi kuma shi kadai, shi ba mai yi sai shi, ya zama saboda haka ƙarfafa jimlan. Wa laysa li ahadin min al-khalq wal ikhtiyar, babu wani daga cikin halittu da yake da ikon al-khalqa ya halitta wani abu, wal ikhtiyar ko kuma ya zaɓi. Na ya fito ko wannan nan shine. Wa qawluhu Wa rabbuka ya'lamu ma takinnu suduruhum wa ma yu'linun. Wannan ubangijin ka tabaraka wa ta'ala shine ya san abin da zukatansu suka ɓoye da abin da suke bayyanawa. Wa hadha burhanun anna al-khirata lahu. Wannan shine ke nuna hujja lalle zabi na Allah ne. Akwai nahar al-khiratu ne ismu masdarin, ay na masdari ne na al-ikhtiyar, katira ismu masdari tiyara, wannan at-tatayyur, wannan shine abun nan ɗinsu. Wala nazira li hadhihi sigha ay fil asma'i at-tira wal khira. Wannan ba su da irin ba kaman su wajen luga, suna da luga tsarin su daban, a ma'aunin su yana da ma'auni a wajen sarfu, sun fita daban da sauran kalmomi waɗanda ake masu irin wannan ma'auni. Wannan sarfu ne. Walaysa li ghairihi, babu wani wanda yake da zabi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Idh alladhi ya'lamu zawahir wal bawatin wal badiya wal badiyati wal badayati wan nihayati wal bidayati wan nihayati. Wato domin wanda ya san abubuwan bayyane wanda suke a bayyane, ya san abubuwan da suke ɓoye, wal bidayati ya san farkon abubuwa tun farkon su, wan nihayati da ƙarshen abubuwa, qabla al bada'i tun kafin a fara su, wal muntaha kafin kuma a je ƙarshen, duk ya sani. Sahibu hadha al ilm, mai irin wannan sanin fa, huwa alladhi yakhtar, shi kadai ne yake zabi. Duk wanda bai da wannan ilimin bai sai zabi ba. Wanda bai san abin da za a yi ba ma ko a gidansa yanzu nan duk da muke nan gida, ba wanda ya san abin da ke faruwa a gidan shi sai dai kwatance kawai, ya kwatance ko dai kaza ko dai kaza, amma hakikanin mu ke faruwa babu. To kai kanka ma ka gama sanin kanka ne, balle ma ka san wannan. Kana juya baya abin da ke gaban ka ya bace ba. Saboda haka baka da wani iko. Amma wanda ya san bayyane, ya san ɓoye, ya san farko, ya san ƙarshe, mai irin wannan ilimin shi ke da ikon ya zaɓi abu ya ce a yi. Amma alladhi la ya'lamu ma yakinnuhu akhuhu fi sadrihi, amma wanda ma ko abin da dan uwansa ya ɓoye a ƙirji bai sani ba. Yanzu gani nan zaune, ga ku nan zaune, duk da kuka ga ina maganan nan, ƙarshen ta kuma ina tunanin wani abu a zuciya, amma ba ku san me nake tunani ba. Kuma da kuke saurare na din, kuna nan kuna saurare, ƙarshen ta kuma kana saka wani abu a cikin zuciyarka. Allah shi kaɗai ya sa abin da kake sakawa. Amma dukan mu nan ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyar ɗayan mu, ko wanda ya fi kusa da kai kuna zaune, baka san me yake saka a zuciya ba, shi ba bai san me kake saka a zuciyarka ba. Amma Allah dukan mu nan ya san menene zuciyar mu, kamar zuciyar mutum guda haka yake ganin komi tangaram. In ma magana muka yi, haka yake jin sautin maganan mu kamar mutum ɗaya yake masa magana. La ya shigaluhu sautin an sautin, wani sauti bai shagaltar da shi daga wani ga abun nan ba. Sannan in ya kalle ka, kallon ka bai sa ya zama ya ɗauke shi daga kallon wani, yana ganin kowa a lokaci ɗaya ka rajulin wahid, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mai wannan ikon shi yake da cikakken a ce a bauta masa shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa. Wanda ya rubu da shi ko ya gama asara gaba ɗaya. Amma dan uwanka kana magana ma bai san, mutum ma yana iya ma ya riƙe ma maganan ma, kai tattaunawa kuke da shi, yana baka amsa, amma ƙarya yake, amsan da yake baka ba ita ce a zuciyar shi ba, ba haka yake nufi ba, kuma baka ganowa. Haka ne ko? Saboda haka menene wannan? Saboda haka na ƙasa ce ta mu. Wannan shine mai wancan ilimin shi ya cancanci a bauta mawa. Ya'lamu ma yakinnuhu akhuhu fi sadrihi, bal wala ma yazharuhu akhar, ko da ɗaya ma da yake yi ila janbihi bai sani ba. Ai la ya'lamu aqibatahu, bai san aqiba ba, ko ka gani baka san me zai biyo baya ba. Fa kaifa yasihhu minhu al-ikhtiyar, ya za a yi a ce wannan ne zai zabi, aw takunu lahu khiratun min shi shay'in, ko a ce yana da wani zabi ga wani abu. Wa fawqa dhalika annahu subhanahu wa ta'ala, bayan haka nan ma Allah mai tsarki da ɗaukaka, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shine abun bauta wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Ay al-ma'budu alladhi la ma'budu bi haqqin siwahu, shine abun bauta wanda ba wanda ya cancanci a bauta mawa da gaskiya in ba shi ba. Alladhi lahu alhamdu fid dunya, wanda shi ake gode mawa a wannan duniya. Id kullu ma fid dunya huwa khalquhu, ai domin duk abun da ke cikin duniya gaba ɗaya wato halitta Allah ne tabaraka wa ta'ala. Huwa khalaqahu, ko Allah ne ya halitta shi, wa faddalahu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi abun nan dinsa. Wa in amuhu, ko kuma id kullu ma fi dunya ko huwa khalquhu wa fadluhu wa in'amuhu, wato halittarsa ne, sannan falalansa ne, kuma ni'imansa ne, shi ya ni'imtar. Walahul hamdu fil akhirah, Allah shi ya cancanci a gode mawa kuma a ƙarshen rayuwa. Ai gaba ɗaya yan aljanna za su gode ma Allah. Allah ka samu cikin yan aljanna wanda har za mu yi godiya. Ay yahmaduhu ahlul janna, yan aljanna za su gode mai. Idh qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazana, ai wato Allah tabaraka wa ta'ala, mun gode ma Allah da ya tafiye mana da bakin ciki. Balil hayatud dunya kal akhirah, Rayuwar duniya kamar lahira ce, an zo komai ya tafi daidai. Don haka a nan ma za a gode, a can ma a gode. Walahul hamdu ai wa taqtumu ay bilhamdulillah, sai a rufe rayuwa da gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka ko wanda ma za su shiga wuta, ba su shiga wuta sai sun gode ma Allah, dan sun san ba a masu zalunci ba. Za su ce alhamdulillah, abun nan sakamakon su an masu jaza'an wifaqan, sakamako ne wanda ya dace da su, don haka sun cancanci su shiga wuta. Qala ta'ala wa qudiya bainahum bil haqq, aka yi hukunci tsakanin su da gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Walahul hukmu, Allah tabaraka wa ta'ala shine yake da hukunci, wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ake mai da mutane, kowa wurin shi zai koma. Na yi tsallake ko? Ai abun nan ba. Wa qila alhamdulillah, ina ne na tsallake? Ai wannan wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci tsakanin su da gaskiya. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Walahul hukmu wa ilaihi turja'un, hukunci zuwa ga Allah yake, kuma zuwa ga Allah ake mai da kowa. Ai walahul hukmu ai alqada fi dunya wal akhirah, Allah shi yake da hukunci ya zartar kuma a nan duniya da lahira, komi abin da za a yi shi yake da iko a kai shi. Wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah ake mai da kowa. Ai fa kama anna al hukma khasun bihi, kamar yadda hukunci ya keɓanci Allah shi kaɗai, ba wani mai hukunci sai shi. Wa kadhalika ruju'u ilaihi, haka koma zuwa ga Allah ma shi kaɗai yake da iko a koma wurin shi. Wa yawma yurja'una ilayhi yahkumu bainahum bi hukmihi wa huwa al-azizul alim. Sannan ranan da kuma halittu gaba ɗaya za su koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, zai hukunci tsakaninsu da hukuncinsa, kuma da hukuncin nan zai yi da hikimansa tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, sannan bayan haka nan al-alimu kuma masani ga dukkan komai, yana sane da sirrin bayinsa, ya san wanda ya kyautata, ya san wanda ya bata. Sannan za a saka ma kowa gwargwadon aikinsa, aljaza'u min jinsil amal. Sannan kuma fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai ga abun shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata mafi karanci akan girman kiyashi na sharri zai ga abunsa. Wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wanda ma'aunin su ya nauyi ran nan su ne masu rabo. Wa man khaffat mawazinuhum fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, waɗanda kuma ma'aunin su ya koma ba nauyi, waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar rayukansu, za su dawwama cikin wuta. Allah ka tsare mu. Wa amma man thaqulat mawazinu, wanda ma'auninsa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan su ne za su zama cikin rayuwa wadda take mai gamsassan rayuwa mai daɗi. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ma'auninsa su ko suka zama babu nauyi, wannan aka ce fa ummuhu hawiya, wannan uwarsu shine wuta wadda take hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya, adana Allahu ajarana. Saboda haka wannan shine abin da kowa ya kamata ya tsaya lura da shi. Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka, na farko shine taqriru mabda, tabbatar da wannan ka'ida, a ƙara tabbatar da ita, kowa ya riƙe sa ta hasba ainihi. Laysa min haqqil abdi an yaktara illa maktara Allahu lahu. Wannan shine ka'ida musamman wanda ya kamata mutum ya riƙe. Laysa min haqqil abdi an yaktara illa maktara Allahu lahu. Baya daga cikin haƙƙin bawa ya ce shi zai zaɓa ma kansa abin da yake so, sai dai abin da Allah ya zaɓa masa. Kowa ya sa a ransa ya sallama, ba hakkin shi ba ne ya zaɓi abin da ya ga dama, a'a, hakkin Allah ne ya zaɓa mana. Don haka baya daga cikin hakkin bawa ya zaɓi abin da yake so, amma hakkin Allah ne ya zaɓa ma bawansa abin da ya dace da shi. Saboda ko ɗanka ne yanzu yana ɗan ƙarami, sai aka ce ka bar shi sai abin da yake so za ka yi mai, ai zai zaɓo shirme. Kai ne za ka riƙa zaɓa mai abin da ya kamata. Makaranta kai ke zaɓa mai, menene kai ke zaɓa mai, har kayan da zai sa a jikinsa kai ke zaɓo masa. Wanda kaga yayi yawa ka zaɓa masa. Aka kawo maka wani ka gani mai zafi ne, ka ce kai wannan ba zai ji daɗi ba, zai mai zafi, ai kaga ba shi ya zaɓa ba. Ka zaɓo mai kyau ka ce wannan zai mai, saboda ana zafi, saboda ana kaza. Malam Aminu, ba haka ba ne? To ɗanka in ya zo tun yana ƙarami ya ce baka isa ka zaɓan mai komai ba, za a yi shiri. To balle Allah tabaraka wa ta'ala da ya halitta mu.
Wannan abubuwan Ka'idoji guda biyar ɗin nan, ƙa'id da abin nan dole mutum ya san su aiki yanda.
Na? Eh. Dole ne. Wannan shine gaskiya ne, alaramma, gaskiya ne cewa yi waɗannan abin da aka yi magana raka'izuddin ko raka'izuddin kace ko waɗannan da muka faɗi na wajen abin nan, wannan daruratu abin nan ba wanda yake a ka'i, wanda cewa yi waɗannan abin da muka faɗi na tarbiyya, wanda ake cewa da aka ce illal ladina amanu wa amilus salihati, da aka ce a ciro su, wannan abin guda biyar, ya ce a ƙara tuna ma mutane, ya kamata kowa ya san su da kyau.
Na farko da aka yi maganan cewa abu biyar, tunda a nan duniya mun sha ba da misali, in an zo yara za su shiga university, za a ce sai suna da credit 5. Idan ba su da credit 5, a ce su an yi disqualifying ɗinsu, musamman ba turanci ba lissafi. To a musulunci akwai abubuwa biyar wanda ake ganin da biyar ɗin nan ne mutum zai tsira a lahira. In babu su, ba ka da maki a wani, to akwai matsala. Farko aƙida, dole aƙidar mutum sai ta yi kyau kamar yadda ake maganan nan. Sannan ɓangaren ibadat, wani kaso kake da shi? Ibadat ya haɗa sallah, ya haɗa azumi, ya haɗa zakka, ya haɗa hajji, duk kayi kana da abun na kansu, na filfili, sauran salloli na nafila da sauransu, ibadat. Sannan akhlaq na uku kenan, ɓangaren akhlaq, akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da halaye, yana da kunya, yana da kawaici, yana da karamci, yana da tawakkali ga Allah, yana dogara ga Allah, yana da haƙuri, yana da kaza, yana da kaza. Duka waɗannan abubuwan su kuma sai ka hararo su, su kuma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, ka ce kai kuma ya za ka yi su, kana kulawa da su. Sannan bayan haka nan kuma aka ce al'adab wa sunanul mustafawiyya. In za ka sa riga, manzo Allah zai sa riga, in zai cire, in zai sa takalmi, in zai kaza. Ko jiya sai da muka tunatar, in mun sa takalmi mu riƙa tuna muna cewa alhamdulillah da sauran waɗannan. Su ne za a shiga bayi, za a ci abinci, a ci da hannun dama, a yi kaza. Duka waɗannan adabu ne wa sunanul mustafawiyya. Dole mutum ya zama yana da kaso mai yawa nan. Nawa kenan? Huɗu. Sannan bayan nan mutum ya zama yana da kaso wajen mu'amala, mu'amala ta aure, ya kuke kai da iyalinka, ya kuke da kaza, ya kuke wajen aure, haƙƙin matan, ita ma haƙƙin mijin, kowa sai ya sani. Sannan a wannan ciki kuma ake neman ihsani, kyautatawa, yadda kai ma kanka kyautatawa, yadda kake ma iyayenka kyautatawa, yadda kake ma ƴan uwanka kyautatawa, yadda kake ma makwabtanka kyautatawa, yadda kake kyautatawa tsakaninka da Allah, yadda kake kyautatawa tsakaninka da bayin Allah, yadda kake kyautatawa tsakaninka da dabbobi ma, yadda kake kyautatawa tsakaninka da halittu sandararru ma. Ka je ka sassaƙe bayan itace, ba za ka yi amfani da shi ba, laifi ne. Ka ɗauki wuta ka kunna a cikin daji, duk itacen ya ƙone, laifi ne. Sai mai halitta ya tambaye ka dan me ka ƙona mai wannan halitta. Hannan karanta muka yi, ko ƙasa ka ganta tari ta taru, in ba amfani za ka yi ba, kana so ka ɗiba ka kawo gida ko ne abu, kakka baje ta, ka batta yadda mai ita ya batta da tudun nan. In ka baje ta, sai an tambaye ka saboda me ka baje ta. Haka ce an yadda in za ka yi amfani da ita ɗebi, in ba za ka yi amfani da ita ba, waye ce ka taɓa? To waɗannan dukansu a cikin wannan abu biyar ɗin za a je a auna su a lahira. Nan ne illal ladina amanu wa amilus salihat za su fito, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Nan ne man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Wanda duk yake son ya haɗu da Allah lami lafiya lau, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. To a nan aiki mai kyau ɗin, waɗannan biyar ɗin ake nema sai sun fito. In ba su fito ba, akwai matsala. Ya fito ko wannan alaram na eh to na
Illa makhtara Allahu lahu. Illa makhtara Allahu lahu da aka ce mutum ya tsaya yanda aka ce ɗin nan, kar ya zaɓi wani abu sai yanda Allah ya zaɓa.
su ne waɗannan. Haka ne, haka ne. Cewa illa maktara Allahu lahu ɗin nan kenan, mutum ya tsaya akan nan, kada ya zaɓo komi kuma sai abin da Allah ya zaɓa masa. Haka abin yake. Amsa i, haka abin yake. Ƙarin bayani ne. Alaramma kun san dai bai magana, kuka ji alaramma na magana, ya ga wurin da ya kamata a ce a ƙara lallaga shi dan saboda abin da ya fito cikin zukatanmu. Wallahi kowa zai bauta ma Allah, ya bauta ma Allah da irin wannan sifan na cewa ba ni da iko, ba ni da zaɓi, sai yadda aka sani. Kuma kullum kana ƙoƙarin ka nemo ya aka sa ka ɗin, ya aka hana ka, ka riƙe gamgam, ka riƙe. To ita ce hanyar tsira. In kawai mutum ya zaɓi abin da ya ga dama ko abin da wasu suka zaɓa mai wanda suka ga dama, to ƙarshen ta aje lahira ana tsitsine ma juna. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine, wannan ka'ida tana da girma. Abu na biyu, ta'ayyunu talabil ikhtiyari fil amri kullihi min Allah ta'ala bi qawli al-abdi Allahumma khirli wa ikhtar li. Aka ce an wajabta mana, kuji ana nuna mana mahimmanci, masu littafi su jama waɗannan abun layi, duk ba na watsa, dukkan su mahimman abubuwa ne a rayuwarmu. Na farko dai wancan ka'ida, ba wanda bawa bai da hakkin zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa masa. Abu na biyu, ka yadda ka gano cewa ka lura duk abin da za ka riƙa yi, ka riƙa ƙoƙari, ko ba za ka yi istikhara doguwar can ba, to ka riƙa hararo wannan maganan kana cewa Allahumma khirli wa ikhtarli, ya Allah ka zaɓo man, ka tsinto man wanda ya fi. Allah ba ni zaɓin nan, zaɓa man, kai man zaɓi, ka zaɓo man wanda ya fi a cikin waɗannan abun guda biyu. Wannan ta'ayin ne. Ba a son musulmi ya riƙa ganin wai shi yana da wayo, wayan shi zai fitar da shi. In an zo abu kawai an ce ma ka yi, kawai ka ɗauki hannu ka damɓara inda za ka sa hannu, ba ruwanka. A'a, inda ma shine hikiman da masu ofis suke cewa je ka dawo, da gaskiya hikimar ta yi kyau. Idan ka kawo takarda a tebur ɗin shi, ya kalla ya kalla, sai ce ɗan je ka dawo.
To da in ka ce ɗan je ka dawon nan, ba kamata ya kai ta wani abun nan makaranta duka. In kana sa hannu, in dai inda za ka sa hannu ne, a ce kai ne ƙarshe, in ka sa za a yi ko kada a yi, to ka tabbatar duk abin nan ka karanta shi. Amma kawai ka ɗauki hannu ka damɓara abin da baka gani ba, baka gane abin nan ba, wata rana sunanka yaren yara, sunanka sori. A yi wani abu ka ce kai baka ma san yadda aka yi ba, ja ɗauko takarda nuna masa hannu. Mu kuma abin da aka koya mana, abin da sa Alhaji Ahmad suka koya mana, su kuma suka ce in kana office kuma kai kuma a matsayinka na accountant ko kuma wani abu, duk abin da za a ce ma ba da naira 10, to a baka takarda ta ba da naira 10 nan da aka sa aka ce ka ba da. In ka ansa takardan nan, kai photocopy ta, ka ɓoye wani wuri. Sannan ba haka nan, ita kuma wannan ka cire ta ka liƙa inda ka ba da kuɗin, kasancewa sa ka akai. In an zo aka ce wa ya sa ka, ka ce sai da ka ga memo. Ina memo? Gashi. In wani ya bi shi can ya cire, to ga photocopy ka ɓoye a wani wuri daban. In ko babu haka, sunan ka sori, musamman a Najeriya. Kawai kana inda kuɗi suke, kawai za a ce maka ko ya faɗi ma da baki, ya ce ba wancan miliyan 1, kawai ka je ka ɗau miliyan 1 ka ba da. Yana ce ka ce okay sir, yes sir, shikenan. Sai ka je ka ce ba ni memo, ba ni takarda, a baka approval na takarda. Alhaji Ahmad, akwai ƙari ko nan ko ka rubuta mai ya sa hannu, tunda ba zai rubutu ba, shi girman shi ya kai ba zai rubutu ba. Sai kai ka rubuta ka ce kaza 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 kaza, ka ce a ba da, an ce a ba da saboda za a yi kaza. Sai ka kai mai damɓara hannun shi ya sa a ƙasa. Bayan ya damɓara, kana fitowa daga wurin, yi photocopy, domin radda suka tashi ma tsiya can za su fara nema su sace wadda aka yi rubutun a jiki ta asalin. Don baka da photocopy, ka zo ka je ina? Sai ka zo kawai kai ta abin nan, kai ta zazzare ido. Wannan a duniyance ma amma haka, balle lahira. Wanda aka yi ka ce ban takarda, ko in ya ƙi baka takarda, kai rubuta, tunda shi ya fi ƙarfin ya rubutu, kai sai kai aikin rubutun, ka rubuta gaba ɗaya, ka gama, ka kai ya gani, eh, miliyan 1 nan da na ce a ba da, to kikiu kikiu kikiu, ya damɓara mata hannu, ka ɗauka, kai kuma ka je daga nan kai photocopy ka ɓoye ɗayan. In ko ba haka ba, wani abin da ka mance baka san yanda aka yi ba, shi duk inda ya rikice kai zai tambaya. Ana zuwa aka kawo mai wata takarda ka ce an kashe miliyan kaza, sai ce a tambayi accountant. Sai a ji a nemo ka, ce accountant, wancan mun kashe miliyan 100, je kai masu bayanin yadda aka yi muka kashe su. Daga nan kai mala ya ka gani, ka je baka da takarda ka tuno komi ina. To wannan kenan, ana an gaya ma duniya, balle abin nan da aka duk abin da za ka yi ka tsaya, in ka ga takardar nan ka tsaya ka ce je ka dawo. To wannan ma ni ba ni shi nike so ba, don wannan duk ma matsala in ta samu ba ta duniya ba ce. A'a, in ka zo wannan takardar da ka ce mai je ka dawo, sai kawai kai wannan addu'an kafin ya dawo, ka ce Allahumma khirli wakhtarli, Allahumma khirli wakhtarli, Allahumma khirli wakhtarli. To daga nan sai ka duba in ya kamata ka sa hannu ka sa, in bai kamata ba za a zaba ma ko ka kisa. Wadda ba za ka sa ba ka aje ta gefe, kawai ka dawo ka ce wannan ban gane ta ba ma, an zaba ma kar ka sa. Kun gane? Wanda za ka sa kuma an zaba ma sa. In kai haka nan duk ma abin da za ta je ta je ta dawo. An ce wanda ya istikhara kafin ya wani al'amari, kada ma ka damu da al'amarin. In ma ka ji shiru, dama an zaɓan ma ɗin ne kawai kai ta. In dai ka istikhara kaga kawai ba wata matsala ta bullo, ci gaba da aikin kawai, an zaɓa ma ɗin ne kawai, kakka ma damu, an ma zaɓa ma. Kakkai nadama bayan ka istikhara, babu nadama ga mai istikhara insha Allah ta'ala. To wannan ba kai dogo ba, sai kai wannan. Na uku, ta'kidu sunnatil istikhara, ana ƙarfafa sunnan istikhara, mu ƙara gane cewa yin istikhara yana da mahimmanci. Wa hiya idha hamma al-abdu bil amri, shine idan mutum ya tashi zai wani al'amari, yusalli raka'ataini, yusalli raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu, fi waqtin la tukrahu fihi salatun nafila, a lokacin da ba a ce kada a yi sallar nafila ba, ya samu lokaci, musamman lokacin karɓa addu'a. Thumma yad'u bi du'a'il istikhara, sannan yayi addu'a kuma da wannan addu'a ta istikhara, ga ta nan za ta zo tangaram, wanda ake so mutum ya haddace, kama warada fi in ma baka haddace ba, rubuta ta mana takarda, ɗauke ta mana a wayar ka ka riƙe, radda zaka yi istikharan ka buɗo wayan ka karanta daga wayan. Ai ba dole ba ne abin nan ba, in ma mutum bai haddace ba, balle kuma an fi son haddacewa, dan kakka zo ta rana ga istikharan wayan kuma ta ɗauke, to ya za daga nan ga istikhara ta zo kuma waya ta ɗauke. Kamar ka riƙe a kwakwalwarka, duk inda aka shiga da kai ko ƙwace waya akai, kana da dama, kana da abin da ka riƙe, shine amfanin hadda. Sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini Wa dunyaya wa fi ajili amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li. Wannan ita ce ruwayan, akwai wanda bata zo da wannan ba, amma dai wannan ce gaban mu yanzu. Saboda haka in mutum ya riƙe wannan shikenan. Sannan ka ce thumma barik li fihi, ka gama da kashi na ɗaya. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini, wannan wa ma'ashi, kana abun nan ɗinsa, fi dini wa duniyaya, akwai mai wancan shi ruwayan daban ce, fi dini wa duniyaya wa fi ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu wa qaddur li alkhaira haythu kana thumma raddini bihi. Wannan shine abin da aka ce a ce. Wannan fasara ai ba sai an fasara wannan ba. Wa yusammi hajatahu, daga nan sai mutum ya faɗi buƙatarsa, allati hamma biha, wanda mutum yayi niyan zai yi, min safarin, tafiya ce mutum zai yi, aw zawajin, ko aure ne zai yi, aw bina'in, ko gini ne mutum zai yi. Amma yanzu mutane masu gini yawancin ina ruwansu da ma wannan su. Aw tijaratin, ko kasuwanci ne mutum zai yi, aw ghirasatin, kai ko wani abu zaka dasa ma ka faɗi wannan. Dan kakka zo ka dasa itaciyar mangoro, kai ka zaɓa ne, ka yi tunanin za a zo a sha inuwa ne, ashe za ka zo ka mutu ka ban ma 'yan karta. Ina amfanin wannan inuwa da ka dasa? To ga in ka nomi zaɓin Allah, wataƙila in ba alkhairi ba ne, shi ya san in ka mutu za ta zama itace 'yan karta, ba sai hana ka ka dasa ta ba, ka tafi wani wuri can ka dasa. Wala ya gani mutum ya dasa itace dan a sha inuwa, sha ya su mai da ta inuwa karta, inuwa karta, kai kuma ka dasa masu ka mutu. Kaga in ka ba Allah zaɓi wajen da shanta sai zaɓa ma ba alkhairi ba ne ka dasa ta, shikenan. Ya fito. Wasu sun ce sai an fassara. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka da ilminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina baka matsayi, ina kaddara ka da ikon da kake da shi. Ni bani da iko, bani da ilmi, kuma bani da iko. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalarka wadda take mai girma. Fa innaka taqdiru wala aqdir, ya Allah kai kana da iko, ni ko bani da iko. Wa ta'lamu wala a'lam, kuma kai ka sani ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin abin da suke ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li, ya Allah in ka san wannan al'amari alkhairi ne gare ni, fi dini wa duniyaya, a rayuwata da duniya, addini na da rayuwata, wa fi ajili amri, da rayuwata ta nan duniya ta gaugawa, wa ajilihi, da ta lahira can, faqdirhu li wa yassirhu li, Allah ka kaddara man wannan abun, ka sauƙaƙe man shi, thumma barik li fihi, sannan ka sa man albarka a ciki. Allahumma in kunta ta'lamu, ya Allah in ka san anna hadha al-amra, wannan al'amari, sharrun li fi dini wa dunyaya, sharri ne gare ni ga addini na da rayuwata, wa fi ajili amri, a nan duniya ma sharri ne nan kusa kusa, wa ajilihi, can ƙarshe ma sharri ne, fasrifu anni wasrifni anhu, ka tsauke shi, ka ɗauke shi daga gare ni, ni ma ka kauda ni daga gare shi. Wa qadur li alkhair, ya Allah ka kaddara man alkhairi, haythu kana, duk inda yake, thumma raddini bihi, sannan ka gamsar da ni da wannan abu. Ya fito ko? Wannan shine ka'ida ta abu na uku, wannan muhimmin abu ne kuma. Na huɗu shine taqrirut tauhid wa ibtalit tamdidi, wato wannan ana tabbatar da tauhidi da kuma bata duk wani abu da zai sa mutum ya sanya ma Allah kishiya, duk wani abu da zai sa mutum ya hada Allah da wani, mummunan banna ne. Na biyar, wujubu hamdillahi wa shukrihi, wajibi ne mutum ya gode ma Allah, ya yabi Allah, ya jinjina ma Allah, sannan baka ne ya gode ma Allah ala kulli halin, wa dhalika litajaddudin ni'mati fi kulli anin. Wannan saboda a sabunta wa mutum ni'ima ko da yaushe. Idan kana yawan godiya, kana yawan yabo, to zaka dinga sababbin ni'imomi za su dinga zo ma. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wal naktafi bi hadha. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما مضى من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.